Hukumar hana fasa ƙwauri ta Najeriya ta koka game da yadda matsalar tsaro ke haifar da tarnaƙi a ayyukanta. Wasu al'umma a jihar Kano sun buƙaci gwamnati da ta taimaka wajen samar musu da ayyukan gudanarwa a asibitin yankin su. Gamayyar ƙungiyoyin farar hula sun yi watsi da yunƙurin wasu ƙasashen Afirka uku na ficewa daga kotun ICC. Iran ta yi kakkausar suka game da kirarin Amurka na ƙwace iko da mashigar Hormuz. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Ƙungiyar manoma ta Najeriya AFAN ta yaba da yunkurin da gwamnatin tarayya ta sanar na shirye-shiryen samar da sabbin wuraren kiwon dabbobi ga makiyaya domin takaita musu wahalhalu da kuma ƙalubalen tsaro. Shugaban ƙungiyar manoma na ƙasa, Honorable Muhammad Magaji, ne ya bayyana haka, yana mai cewa matakin idan aka yi amfani da shi yadda ya kamata zai yi tasiri wajen samar da zaman lafiya tsakanin makiyaya da manoma da kuma rage barazanar tsaro da kuma satar dabbobi da ake yi wa makiyaya. Tun da fari dai gwamnatin tarayya ta sanar da shirye-shiryenta wajen gyara wuraren kiwo guda 417 tare da kafa sabbin wuraren kiwo na zamani a yankuna shida da aka saba fuskantar barkewar rikice-rikice, a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin kawo ƙarshen faɗace-faɗace tsakanin manoma da makiyaya. Wannan matakin na zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke ci gaba da farfadowa daga rikice-rikicen makiyaya da manoma wanda aka shafe tsawon shekaru ana yi tsakanin ɓangarorin biyu, kuma hakan ke ci gaba da haifar da asarar rayuka da ta dukiyoyi. Hukumar hana fasa ƙwauri ta Najeriya ta koka game da yadda matsalar tsaro ke ƙara haifar da tarnaƙi wajen samar da kuɗaɗen shiga da hukumar ke tarawa. Mataimakin kwantarolar hukumar mai kula da shiyar Kaduna, Nsikak Patrick Umo, ne ya sanar da hakan, yana mai cewa matsalar tsaro ce ta haifar da wannan koma bayan. Umo ya kuma tabbatar da cewa taɓarɓarewar tsaron ya kassara ayyukan mabambantan rundunoninsu, musamman a yankin arewa maso yammacin da kuma tsakiyar ƙasar. A ziyarar aikin da ya kai ofishin hukumar ta kwastam shiyar jihohin Neja da Kogi, Umo ya ce matsalolin tsaron ba su tsaya a iyakar jihohin guda biyu ba, domin lamarin ya kai kololuwa a jihohi irin Sokoto da Kebbi da kuma Katsina, kana Zamfara, da ya ce dukkaninsu na ƙarƙashin shiyar ta biyu da ofishinta ke a Kaduna. A cewar Mr. Umo, jami'an kwastam da ke da ofishin yankin na arewa maso yammacin Najeriya na ganin barazanar ɓata gari a lokuta da dama, galibi a bakin aikinsu, lamarin da ke ci gaba da zama babban ƙalubale ga ayyukan nasu. Gwamnatin jihar Sokoto ta jaddada ƙudurinta na yaƙi da matsalar tsaro ta hanyar inganta kayayyakin yaƙi ga jami'an tsaro domin tabbatar da zaman lafiya a tsakanin al'ummar jihar. Matakin ya biyo bayan amincewa da kashe kusan naira biliyan 2 da gwamnan jihar Aliyu Ahmad ya yi domin sayan babura guda 1,000 da za a raba hukumomin tsaro domin yaƙi da 'yan ta'adda a faɗin jihar. Sanarwar da mai magana da yawun gwamnan jihar Abubakar Bawa ya fitar ta bayyana cewa sayan baburan 1,000 ƙirar Bajaj, wanda zai laƙume kimanin naira biliyan 1 da miliyan 759, na daga cikin matakan da gwamnatin jihar ke ɗauka na yaƙi da matsalar tsaro. Bawa ya ƙara da cewa matakin zai kuma taimaka wa jami'an tsaro wajen inganta ayyukansu na tabbatar da tsaro da kuma saurin kai ɗauki da basaja a wajen tattara bayanan sirri da kuma kai farmaki kan 'yan ta'adda da ke ci gaba da kassara zaman lafiyar jihar tsawon shekaru. Al'ummar garin Jokana da ke karamar hukumar Geza a jihar Kano da ke arewacin Najeriya sun roƙi gwamnati da ta taimaka wajen samar musu da kayayyakin gudanarwa da magunguna asibitin Jogana da wata ƙungiya ta gyara musu tare da zamanantar da shi. Wasu daga cikin iyaye da mata masu juna biyu sun bayyana gyaran asibitin na Jogana matsayin wani babban ci gaba, sai dai a cewar su har yanzu akwai sauran rina a kaba muddin ba a samar da kayayyakin gudanarwa a cikin asibitin ba. Aliyu Musa Aliyu na da ci gaban rahoton.
A cewar mazauna yankin, a shekarun baya asibitin na Jogana na fuskantar matsaloli na rashin wadatattun ɗakin jinya da na karɓar haihuwa da magunguna da kuma malaman asibiti. Sai dai kuma gyaran ya taimaka wajen samar da isassun ɗakunan jinyar, amma kuma suna ci gaba da fuskantar rashin sauran kayayyakin gudanarwa.
Gaskiya ƙalubale kan in an irga su za a yi ma ba za su irgu ba, saboda ba mu da yadda za a yi a kwantar da marar lafiya. Idan aka zo aka duba, in ya kai kwanciya, ko dai a ce ka tafi Gezawa ko ka tafi cikin gari.
Ko kuma idan har ƙarin ruwa ne kwana abu, wani sai dai a bi shi gida a je a ƙara masa, saboda da ɗakuna biyu ne kawai da falo. Ɗaki ɗaya za a duba mara lafiya, ɗaya yana tare da mai magani. Falon nan a nan ake awo, a nan ake yin rigakafin yara, alhali kuma muna da yawa ana zuwa. To amma yanzu alhamdulillahi ga dai asibiti an gina shi. Mun ga an samu ƙaruwa, an ci hada ɗakin haihuwa, an yi gurin da za a na tiyata, akwai da komai, amma yanzu dai ba kayan aiki. Amma kuma muna da akwai ma'aikata a asibitin, ba babu ba, amma kuma gurin kayan aikin ne babu. Muna kira ga gwamnati ta yi dubi da wannan ci gaba da Allah ya sa muka samu, aka zo aka yi mana asibiti. Mu kaman abun alfahari ne a gunmu. Mace mai ciki in ta zo ta haihuwa ma sai dai a duba ta a ce haihuwa ne, amma ko ku tafi Gezawa ko a ce ku tafi Sasunusi. Wani kan aje ta haihu, wani in ma ko ban jini ne ko wani abu, har ka je an mutu ko wani abu makamancin haka. To amma yanzu alhamdulillah tunda an gama ginin asibitin, muna fata a zo a sa mana kayan aiki, ma'aikatan su ma su zo suna mana abun da muke so a cikin karkararmu ba tare da sai mun je wani asibitin da yake da ni.
Muna jin daɗi an gyara mana asibiti, to muna buƙatar gwamnati don Allah ta kawo mana ma'aikata da kayan aiki, a daɗa inganta mana asibiti, muna daɗa mu daɗa alfahari da shi.
Muna kira ga gwamnati ta taimaka mana da kayan aikin asibitin wajen a ci a buɗe shi a ci gaba da aiki saboda mata masu juna biyu.
Dr. Shehu Muhammad, shugaban gudanarwar asibitin, ya bayyana ci gaban da za a samu muddin aka inganta asibitin da kayayyakin gudanarwa.
Magana ta gaskiya, irin ci gaban da zai haifar abu ne wanda ba zai misaltu ba. Saboda kamar yadda na gaya maka, ragewar mace-macen mata masu juna biyu da ƙananan yara abu ne mai muhimmanci, kuma ga mu akan babban titi. Wani lokacin ba abin fata ba, wani incident zai iya faruwa akan titi, sai ka ga kafin a ɗau mutum a kai shi wani asibiti wanda za a iya ba shi kulawa ta gaggawa, an ɗau lokaci, sai dai a ce a tafi Sasunusi ko a koma Gezawa General Hospital. Amma aka ce ga wannan asibitin a kusa, an samar masa da kayan aiki wadatattu, to ko menene za a iya tsawa a yi a nan gurin domin a ceci lafiyar al'umma na ƙaramar hukumar Gezawa, na Jogana, da kuma wanda ma baka sani ba, tunda hanya ce kowa za ta iya kawo shi.
Ya zuwa lokacin da muke haɗa wannan rahoton, mun yi ƙoƙarin jin ta bakin shugaban ƙaramar hukumar ta Gezawa domin jin irin matakin da suke ɗauka game da koken mazauna yankin, sai dai hakan ya ci tura. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Ƙwararren masani kan harkokin siyasa a Najeriya, Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, ya bayyana cewa rashin yin adalci a cikin jam'iyya da kuma faranta iyayen gida ne ke janyo kalaman ɓatanci gabanin zaɓen 2027. Dr. Sa'idu Dukawa ya ƙara da cewa irin waɗannan kalamai ba zai haifar da ɗa mai ido ba, musamman kan yadda ake kalaman zubar da mutunci da ƙiyayya a siyasance saboda bambancin ra'ayi.
Kalaman ɓatanci da cin zarafi da ake ji a bakin wasu 'yan siyasar dab da kakar zaɓe yana nuni da abu biyu zuwa uku. Ko na ɗaya, wataƙila an zalunci waɗansu a yadda aka gudanar da zaɓe na cikin gida na jam'iyyu. Wato idan a jam'iyya aka yi zalunci, to yana sawa mutane su kume, saboda haka da lokacin da za su fashe ya yi, sai su fashe ɗin. Saboda haka tun da zaɓe ya kusa shi ne mutane yanzu suke fashewa. Abu na biyu, waɗansu suna son su faranta wa iyayen gidan siyasar su rai, saboda haka kuma faranta musu rai shi ne a cizguna wa abokan hamayyarsu. Shi ya sa a kwanan nan ma tsohon shugaban ƙasa Obasanjo yake cewa a daina amfani da kalmar adawa, wadda mu tuni mun daɗe muna jan hankali a nan Kano akan hakan, amma har yanzu abin ya gagara. Yake cewa dan abokin adawa to mai wato abu maƙiyinka ne, don haka abin da za ka yi da maƙiyinka shine ka halaka shi. Saboda haka tunda an fassara, tunda ana fassara siyasa da adawa, ma'ana gaba da ƙiyayya, to dole munanan kalamu su riƙa fitowa, sai an canza wannan. Abu na uku, yana nuni da cewar ana ta wasa wuƙa a game da zaɓen da zai zo. Ma'ana wannan kalaman ɓatancin za ta iya yiwuwa su zama fito na fito idan lokacin zaɓen ya yi. Don haka za ta iya yiwuwa a yi zaɓe da zubar da jini, wanda kuma Ya tashi daga zaɓe kenan, ya zama wani abin daban.
Tawagar ƙungiyar kasuwanci ta ƙasa da ƙasa da bunƙasa tattalin arziki ta ITEC a Najeriya ta gana da shugabannin gudanarwar gidan rediyo talabijin na Muhasa a wani mataki na ƙarfafa harkar kasuwanci da dabarun samun kuɗaɗen shiga. Ziyarar na a matsayin wata hanya da za ta baiwa ɓangarorin biyu damar bunƙasa tattalin arziki da yauƙaƙa zumunci ta hanyar yin aiki tare. Maryam Abubakar Ali Yakasai na da ci gaban rahoton. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta bayyana cewa ba za ta lamunci cin mutunci ko cin zarafin juna wasu 'yan siyasa ke yi wa junansu, musamman a kafafen sada zumunta da sauransu. Mukaddashin babban kwamandan hukumar Hisba na jihar Kano, Dr. Mujahid Aminuddin Abubakar ne ya bayyana haka yayin tattaunawarsa da gidan rediyo da talabijin na Muhasa.
Mami godiya da Allah, salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cin zarafi da cin mutunci, Allah yana cewa bisu musu fusuq ba'd iman. Tir da sunan fasikanci, da sunan tsokana, da sunan zambo, da sunan cin mutunci bacin musulunci. Shi ya musulunci, almuslim muslim, musulmi da musulmi, ba zai cuce shi ba, ba zai ci mutuncinsa ba, ba zai sallama shi ba, ba zai masa rashin kirki ba. Shi musulunci ɗin nan da shari'ar musulunci ta zo ne ta kare mutunci. Mutunci yana daga cikin abubuwa biyar da ake kamarewa. Amma yanzu idan mutum ya zama wani abu, ko kuma yake yin wani abu, ko kuma yake shiga wani abu, sai ga wasu sun zo suna neman aibata shi ko su ci masa mutunci ko su ci zarafinsa, wannan duk ba musulunci ba ne. A ƙa'idar constitution ɗin Najeriya wannan ba abu da za a zuba ido ba ne. A ƙa'idar shari'a wannan ba abu ne da za a zuba ido ba. Hukumar Hizba ba ta tsaya ana waɗannan abubuwan ba, tana shiru tun daga TikTok, tun daga sojojin gaba. Shi adawa ba a hana ta ba a yi wacce za ta zama constructive, wanda za ta zama creative, wanda za ta zama innovative. Amma ya zama ana yin amfani da iyaye, ana amfani da zuriya, ana amfani da kakanni, ana amfani da tsatso, ana amfani, ana cin mutunci, ana keta haddi, wannan ba musulunci ba ne. Ko lokacin jahiliya ba irin wannan rashin mutunci na maguzancin da ake yanzu. Na ga hukumar Hizba za ta sa kafa wando ɗaya da mutum wanda duk wanda aka masa irin wannan yana da dama ya kai kotu, yana da dama ya kai wajen 'yan sanda, yana da dama ya kai mana. In kun mutum ba su daina ba, suka ci gaba da amfani da kafafen sadarwa suna wannan rashin mutunci, da sannan hukumar Hizba za ta yi ram da su.
Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ba sauran shirye-shiryen mu a gidan rediyon Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To barkanmu da dawowa. Najeriya da Hong Kong sun rattaba hannu kan wata yarjejeniyar zuba hannun jari wadda za ta baiwa ƙasashen biyu damar bunƙasa tattalin arziki da kuma inganta harkokin diflomasiya. Da yake ƙarin haske kan tasirin wannan yarjejeniya a tsakanin ƙasashen biyu, shugaban majalisar zartarwar hukumar kula da hannayen jari ta Najeriya, Dr. Umar Kwairanga, ya jaddada cewa matakin wata alama ce da ke nuni da cewa ƙimar Najeriya na ƙara haɓaka idan ƙasashen duniya ta ɓangaren bunƙasar tattalin arziki. Kwairanga ya bayyana haka ne yayin da ya jagoranci tawagar Najeriya zuwa Hong Kong domin tattauna yadda za su haɗa kai wajen aiki tare da zummar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen biyu. Shugaban majalisar ya ce suna kallon wannan ganawar da suka yi da takwarorinsu na Hong Kong a matsayin wani ci gaba wajen buɗe ƙofofin haɗin gwiwa tsakanin Asiya da Afirka maimakon zuba jari kawai. Kwairanga ya bayyana ɓangarorin haɗin kan da suka mayar da hankali da suka haɗa da buɗe ƙofofi na ci gaba da tuntuɓar juna da kuma aiki tare a tsakanin hukumomin guda biyu, wanda ya haɗa da gudanar da tarurruka tsakanin shugabannin hukumomin biyu da kuma ƙwararrun ma'aikatarsu domin musayar fasaha. Gamayyar ƙungiyoyin fararen hula da 'yan siyasa a ƙasashen Burkina Faso, Mali da Chadi sun soki matakin gwamnatocinsu na ficewa daga kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC sakamakon zarginta da rashin adalci a shari'un da take yi da kuma nuna wariya wajen kamawa da kuma yanke hukunci. Ƙasashen dai sun ayyana irin tasirin da Amurka ke da shi a wannan kotu da kuma yadda take murɗe shari'a da kuma nuna fifiko kan son kai game da wanda za a kama ko kuma wankewa a wannan kotu a matsayin babban dalilin ficewarsu. Wannan kiran na zuwa ne a yayin wani taron muhawara da aka shirya kan wannan batu a birnin Paris da lalubo hanyoyin da za a bi wajen shawo kan ƙasashen su koma cikin wannan kotu. Taron ya samu halartar manyan lauyoyi, 'yan siyasa, 'yan ƙungiyoyin farar hula daga ƙasashen ƙawancen Sahel AES da kuma Chadi. Kuma mahalarta taron sun nuna a da ƙarara da matakin ƙasashen su na ficewa daga ICC. Yayin da ake ci gaba da samun tsamin dangantaka tsakanin ƙasar Iran da ƙasashen yammacin Turai, musamman Faransa.
Tambayar da ke gaban duniya ita ce, shin Iran da Faransa suna gab da shiga sabon rikici kai tsaye, ko kuwa abin da ake gani wani sabon mataki ne na rikicin da ya shafi Iran, Amurka da kuma Isra'ila?
Duk lokacin da ake magana 'yancin ɗan adam, ina suke a Gaza? Irin kisan ƙare Isra'ila ta riƙe wa mutane Falastinawa a Gaza, duk ba su magana ba, sai yanzu za su wayo su ce za su yi magana akan ƙasar Iran saboda wannan abin da ta yi. Wannan abin ba wani abu ne ya janyo kawai saboda rufe wannan mashigar Strait of Hormuz, duk shi ne ya damu ƙasashe suke so su tsokano wata rigima daban akan cewa Iran tana danne haƙƙin ɗan adam. Wannan shine dalilin da ya sa, domin yanzu yaƙi ne na musayar yawu, inda ita ƙasar Faransa take kiran ƙasar Iran saboda tana wani mulki wanda ake cewa hypocrisy, wato mulki ne na danniya, mulki ne na cewa dole ne sai an bi doka na ƙasa. Kuma idan ba za a manta ba, satin da ya gabata shi mataimakin Donald Trump, JD Vance, ya yi magana na cewa ƙasar Iran tana da wani abu wanda mutanen ƙasar suna so a daina wannan yaƙin, suna so a zauna lafiya, amma shugabanninsu su ne suke gani masu taurin kai, sun ƙi yarda domin a zo a zauna lafiya akan wannan yaƙi. Saboda haka ita Amurka a shirye take domin a zo a yi sulhu, saboda waɗansu mutane a ƙasar Iran nan waɗanda ba sa zaune a ƙasar hira da aka yi saboda irin hukuncin da ita ƙasar Iran, amma suna kishin ƙasar ita Iran ɗin domin a zauna lafiya. To wannan shine farin taɗi na wannan rikici da yake nema ya ɓarke tsakanin ita ƙasar Iran da kuma ƙasar Faransa da Tarayyar Turai wanda ake cewa European Union 25 suka yi taron manema labarai akan Iran.
Hukumar kula da mashigan tekun Farisa ta Iran, wadda ke kula da zirga-zirgar jiragen ruwa a wannan muhimman mashigar ruwa, ta yi watsi da ikirarin Amurka na cewa ba a sake rufe mashigar Hormuz ba. Wannan sanarwar ta zo ne bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya ce Amurka tana da cikakken iko a kan mashigar Hormuz kuma za ta ci gaba da riƙe wannan iko, ko da yake Iran ta ce abin da ke faruwa a zahiri ya sha bamban. Gidan talabijin na ƙasar ya ambato kwamandan Basij Hussein Ta'ib ya ce mashigar Hormuz tana ƙarƙashin kulawa da iko ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran, kuma ƙasar na ci gaba da tafiyar da al'amuranta cikin aminci. Ko da yake Trump ya ce ana gudanar da tattaunawa tsakanin Amurka da Iran, sai dai Tehran ta musanta hakan, tana cewa abin da take tattauna a yanzu shine yiwuwar samar da wata hanya ta ratsa mashigar Hormuz tare da taimakon Oman. Shugabannin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙasashen Laraba guda shida, ciki har da Qatar da Morocco, wadda za ta karɓi bakuncin gasar cin kofin duniya ta 2030, tare da wasu ƙasashe, sun bayyana goyon bayan su ga shugaban FIFA Gianni Infantino a ranar Alhamis, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafar duniya ke fuskantar rikici sakamakon gazawa wani shirin neman jarin kamfanoni masu zaman kansu. Shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Qatar, Sheikh Hamad bin Khalifa Al Thani, ne ya sanya hannu kan sanarwar tare da Hani Abu Rida, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Masar, da shugaban ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Lebanon, Morocco, Sudan da Murtaniya. Infantino, wanda ke neman a sake zaɓensa, ya fuskanci tirjiya bayan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na nahiyoyi uku, UEFA, AFC da CONCACAF, sun soki yadda yake tafiyar da harkokinsa, tare da yin kira da ya yi murabus saboda wani shiri da ya gaza na jawo jarin kamfanoni masu zaman kansu cikin wasannin FIFA, ciki har da gasar cin kofin duniya. Shugaban FIFA ɗan ƙasar Switzerland ya gabatar da shirin ware haƙƙin kasuwanci na gasar tare da sayar da kashi 20 cikin 100 ga masu zuba jari masu zaman kansu domin tara kusan dala biliyan 4.2, kafin daga bisani ya janye shirin sakamakon matsin lamba da ya biyo baya. Daga fagen wasanni, bari mu je ga Mubarak Ibrahim Mandori domin jin yadda take wakana a wannan ɓangare.
Barka da zuwa fagen wasanni. Mai horas da tawagar 'yan wasan mata na Najeriya Super Falcons, wato Justin Madugu, ya nuna damuwa kan yadda ake caccakar sa duk lokacin da tawagar ta yi rashin nasara. Ƙasa da awa guda ya rage a fafata wasa tsakanin Banyana ta Afirka ta Kudu da kuma Super Falcons ta Najeriya a wasan share fagen cancantar shiga gasar kofin duniya na mata. A wani labarin kuma, ƙasar Kamaru ta doke ƙasar Morocco a wasan daf da na kusa da na ƙarshe na gasar ta cin kofin nahiyar Afirka na mata, wanda hakan ya bata damar kaiwa zagaye na kusa da na ƙarshe, wato semi-final. A daren jiya, alƙalin wasa daga Somalia Omar Artan ya kafa tarihin zama alƙali na farko da ya alƙalanci karawar wasan ƙarshe ta gasar gwani na gwanaye, wato Super Cup na nahiyar Turai, wanda ba a taɓa samun wani alƙali daga wata nahiya ba wanda ya alƙalanci wasan.
Omar Artan dai bai sami izinin shiga ƙasar Amurka ba domin ya jagoranci gasar kofin duniya. A wani labarin kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray ta yi watsi da tayin da Al-Hilal ta yi na ɗaukan ɗan wasan Najeriya Victor Osimhen kan kuɗi euro miliyan 150. Duka dai daga 'yan wasan na Najeriya, an tabbatar Ademola Lookman zai riƙa amfani da riga mai lamba 11 a sabuwar ƙungiyarsa ta Atletico Madrid. A ƙarshe kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta ƙi amincewa da tayin da Barcelona ta kai mata na euro miliyan 50 kan ɗaukan ɗan wasa Rodri na tsakiya, wanda hakan ta bayyana matsayin kuɗin da ya mata kaɗan. Tun makonnin da suka gabata ake ta kai komo kan sayan ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Spaniya. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Da wannan ne muka kammala labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su. Hukumar hana fasa ƙauri ta Najeriya ta koka game da yadda matsalar tsaro ke haifar da tarnaƙi a ayyukanta. Kun ji cewa wasu al'umma a jihar Kano sun buƙaci gwamnati da taimaka wajen samar da musu kayayyakin gudanarwa a asibitin yankin su. Gamayyar ƙungiyoyin farar hula ta yi watsi da yunkurin wasu ƙasashen Afirka uku na ficewa daga kotun ICC. Kazalika an ji cewa Iran ta yi kakkausar suka game da ikirarin Amurka na ƙwace iko da mashigar Hormuz. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, ni Fatima Muhammad Adam da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.